A zahari ko fa sawfa me yad'u thubura. Duk wanda aka bashi littafin shi, aka watsa littafi ya cafke da hannun dama, to ya tabbata za a masa hisabi mai sauƙi. Duk wanda ko aka watsa littafi ya amsa ta bayan hagu, ta hagu ta baya, to fa sawfa yad'u subura, da sannan zaka ga yana kiran halaka, halaka, na halaka. Shine abin da zai faru. Har ma zaka ji Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu hami umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Wallahi ya ce duk wanda aka bashi littafin shi hannun dama, to lalle a ranar zai kira ahalin sai ku zo ku karanta littafi na, na samu rabo. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya, ranar yana cikin wani rayuwa abin yarjewa, fi jannatin bi aliya, cikin wata aljanna madaukakiya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani mi lam uta kitabiya, sai ya ɓoye sai ce ni fa ba bana ba ma fa walam adri ma hisabiya, ni ba ma san ma ina zani ba. Walam adri ma hisabiya, zai ɓoye ce shi. Ai kamar yadda za ga yara da aje makaranta da a ba da report card ɗin da a hannu, wanda bai ci daidai ba za ga yana ɓoye bai so a gani a gane ya faɗi. Wanda ya ci za ga da a hannu tun daga nesa za ga yana haka da ita. Duk wanda ya gaishe ci, a ka zo na ɗaya, ka zo na ɗaya, sai a yi appreciated da shi, an gane ai. Wallahi haka zai faru a lahira. Haka za ka gane da kange ana musanta abin a duniya, wallahi haka zai faru a lahira. Wanda aka bashi a hannun hagu zai ɓoye ce ba a bashi ba. An ce to yanzu ina kana ba, ya ce ni ma ban san da nufa ba. Allah ka samu an shi littafin mu a hannun dama. Sai ya ce wato ainihin fi hasara'ir wal akbaru tattali'u, a cikin wannan suhuf din, wannan takaddun da za a watsa, wane ya ansa ta hannun dama, wane ya ansa ta hannun hagu, akwai sirrori wanda za su yi ta bayyana wa mutane ranan. Abinda baka aikata ba wanda ya sani sai ya bayyana, kuma asirin ka sai tona gaba ɗaya a gaban mutane. Akwai wanda suke ganin ka da mutunci ranan, na rantse da Allah ranan mutunci ya zube. Haka Allah zai kunyata ka a gaban mutane. Haka za ka ga bayanai na fitowa. Shikenan kuma ina za a je wuta? Allah ya kyauta. Sannan sai ke cewa fa kaifa bin nasi wal anba'u waqifatun. To yanzu ya za a yi mutane da labarai, ya za a yi da mutane da labaransu waqifatun wanda ta tsayu, amma qalilin da wato ainihin kaɗan, wa ma tadri bima taqa'u, baka san maganan abin da kai ba, kaɗan ɗinta baka san ina za ta fada ba, baka san ina ne za ta fada ba. Afil janani wa fuzi lan kiɗa lahu, baka sani ba. Afil janani wa fauzin, zaka shiga wato ainihin aljanna ne wa fauzin da kuma rabo lan kiɗa lahu, wanda babu ranar yankewansa. A nan baka sani ba, kana nan kana ta abubuwan ka rayuwarka, baka tunanin ranar lahira cin idan an tashi kiyama. Yanzu nan misali da muke zaune nan, ko kaddara yanzu kiyama ta tashi, tunanin kai na zaka? An fahimta? Yanzu nan kawai sai Allah ya kashe mu gaba da ya ce ba mai fita masallacin nan, ko ya mutu, mai wa'azin shi ma ya mutu. A tunaninka yanzu in ka an tashe ka kiyama, a tunaninka ina zaka je a bisa ayyukan da kake aikatawa? Shine malai yake cewa fawzul lanki lahu, zaka shiga cikin aljanna ne da rabo wanda baya karewa. An fil jahimi, ko jahannama zaka je, ko jahim zaka je. Fala tabqa wala tada, wanda ta wato ainihin ba ta barin komai sai ta laƙume shi. Ni da kai sai mu tunani. Idan har kana tunanin ayyukanka yanzu in ka mutu akwai matsala, sai ka gyara. In dai kana tunanin yanzu in dai na mutu a wannan halin gaskiya fa na je lahira, la billahi lazi akwai matsala. An fahimta? Sai ka gyara tun da wuri, tun kafin a samu matsalan kuwa. Idan ka san cewa to alhamdulillah mu dai muna sa ran ayyukan da muke sai dai mu kara, shikenan sai ka ci gaba da karawa. Allah ya sa mu cika da imani. Sai ce Tahawi bisukaniha dauran wa tarfa'uhum, wanda za ta riƙa ɗaukan wa'inda suke zaune a cikinta. Ɗauran, tana ɗaukan su a wani lokaci na daban, wa tarfa'uhum, tana ɗaga su, izara ju makharajan, idan suka wato ainihin nemi mafita, min gammiha, daga turtsutsunta ko turmutsinta ko kuma matsanta da damkanta, kumihu, sai a sake dilmiyar da su. Haka za a mai yan wuta fa a lokacin da kullama aradu an yakhruju minha, Allah ya ce u'idu fiha wa qila lahum zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun. Duk lokacin da suka yunkura za su keto su fito a guje daga wutan, Allah sai ce sai a danna su wutan.
Allah ya ce ku ɗanɗani abin da kuka sance kuna karyata, ba kun ce karya ba ne, to gata. Kun gani? Duk lokacin da suka yunkura za su fito daga wutan, za su nemo su fito daga ƙofar jahannama. Allah ya ce u'idu, sai a danna su su sake komawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qala al-buka'u, ranan sai kaga kuka ya tsawaita, duk kukan ka ranan sai kai. Falahum yanfa'u fala falam yanfa'u tadarruhum, ranan duk magiyarsu ba za ta amfane su ba. Kai ta ya Allah, ya Allah, haka za su riƙa kira, suna kiran Allah, Allah, wa nadau ya maliku. Ka farko dai za su kira Allah subhanahu wata'ala, wato ainihin ya ɗauke musu azaban na minti ɗaya. A ɗauke musu azaban kawai na minti ɗaya ko sa rana su ɗan yin fasa. Allah sai ce ba za a yi ba. Idan azaba ta yi azaban ko sai ce wana ɗau ya maliku, dan za su nemi a ɗauke musu azaban ta minti ɗaya a ki ɗaukewa. Sannan su kira 'yan aljanna su ɗan kwararo musu da ɗan ruwan da suke sha mana, nan ma ba zai yiwu ba. An gane ai. Sannan daga ƙarshe in sun ga duk wannan ɗaukin da suke nema ba zai yiwu ba, sai su kira mala'ikan da ke gadin wutan jahannama, wana ɗau ya maliku li yaqdi alaina rabbuk. Sai su kira ya maliku, dan Allah ka kira Ubangiji ya ɗauki rayukan mu kai mu mutu mu huta. Sai mala'ika ya ce qala innakum makithuna, haka za ku yi ta zama. Laqad ji'nakum bil haqqi, ai tuna aka zo muku da gaskiya lokacin kuna duniya, walakinna aktharakum bil haqqi me karihuna, kuka dinga kin gaskiyar, kuka dinga wasa da lelewa da iskanci kala kala, haka za ku yi ta zama. Summa la yamutu fiha me wala Yahya, ba za su mutu a cikin jahannam ba, ba za su yi rayuwa mai kyau ba, haka za su tozarta cikin wuta. Ranan ba mutuwa, haka za a zo da mutuwar gaba ɗaya ma. A ce ya ahalan nar, ya ahalul janna, ga mutuwa nan. A ce musu ya ahalul janna khuludun wala maut, ku dawoma cikin aljanna babu mutuwa. A kira yan wuta a ce ya ahalun nar khuludun wala maut, ya ku mutanen wuta kuma ku dawoma a wuta ba mutuwa. A gaban su za a zo da mutuwar a sifar rago. A kira yan aljanna a ce kun ganta za a yanka ta, daga yau ba mutuwa, sai a yanka ta. A kira yan wuta a ce kun ga mutuwa ko? Su yan aljanna sai ta munna, masha Allah, ayatin da ba mutuwa wannan ko nema ba ma so ya yanke. Su kuma yan wuta ana zuwa da mutuwa za a yanka ta, su ce kaga duk da ake kin mutuwa a ranar kiyama sai sun neme ta. Ranar kiyama ita ce gatan su, amma haka Allah zai sa a yanka mutuwan ba labarinta. Shi yasa yan aljanna lokacin da za su gan cikin aljanna sai ka suna ce afa ma nahnu bimayyitin, yanzu ba za mu mutu ba, illa mautatun al'ula, tun mutuwan da muka yi a duniya yanzu babu wata mutuwa. Afa ma nahnu bimayyitin illa mautatun al'ula wa ma nahnu bimu'azzabin, yanzu kuma ba za a azabtar da mu ba. Kai, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ka sa mu cikin wannan ni'ima. Wallahi Allah aljanna akwai daɗi. A wallahi duk wanda kaga yana magana wai ka san Allah ya ce kalla bal tuhibbunal me ajila, suna son ta gaggawa, ita ce duniya, suna gani yanzu za ta tafasa ta ƙone a zuba a kwano a ci. Eh, su abin da suke gani ne. Allah ya ce wata zarunal akhirah, kuna barin lahira. Kai yanzu da lokacin da kake cikin mahaifiyanka da za a baka labari da duniyar take, ai za ka ce to wai me ma za a duniya ne, amma kuma sai ga mutum ya zo ya zama dirshan tukuna yana tunanin ma ya gwara ma duniya da lahira. Suna son ta gaggawa saboda ba su san lahiran ba ne, ba su ganta ba. Wani magani yake fa lahiran nan ma fa ƙarya ne ma ba. Batun magana wani kai daddai tatsuniyar malamai ne kawai dai, malaman nan dai ko ba su dai kawai dai su dai ba su waye ba ne. An fahimta? Eh, ba su waye ba ne. Allah ya kyauta. Eh, malaci haihati la ruqyata tugni wala jazau. Ranan ina babu wani wanda zai iya kawo masu ɗauki ta hanyar ruqya ya taimake su domin su daina jin zafin jahannama ko a fitar da su. Eh, ba za ta wadatar da su wala jaza'u, duk abin da za su yi na ihu na raki, har Allah ma zai ba su an sake cewa me isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Wallahi ku yi haƙuri ko kar ku yi daidai ne da ku ce a kar Allah ya sa ma a yafe mana, oho, a yafe mana, oho, in ji Allah daidai ne. Zai ce musu isbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ma ko kar ku yi, oho, wannan matsala ku ce. Tuna an rufe ƙofar gate din jahannama an ba ku baya, kuna ta raki. Ba shi ne Allah ya ce wa izara atuhum min makanin ba'idin sami'u me raha taghayyuzan wa zafira. Bala'in wutan jahannama ya wuce da kake tunani. Idan sun hango wutan jahannama daga nesa ta hango su, wallahi sai su riƙa jin kuginta, taghayyuzan wa zafira. Kullama uqiya fiha fawjin sa'alahum khazanatuha me alam ya'tikum nazir. Duk lokacin da za a jefa su jahannaman, sai masu gadin jahannam sun tambaye ko me ku me ka ku wuta ne, ba a muku gargaɗin wannan abin ba ne, ba ku santa ba kenan. Wallahi da sun hango ta za ga tana rugi, za ta kamo su, ta ga makiya Allah, wuta ta hango makiya Allah.
Kuma wutan kiyama wallahi ba irin wutan duniya ba ne. Domin kamar yadda manzo Allah ya siffanta, tana da wuya.